Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawu Na Jarabtata, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawu Na Jarabtata kashi na 40. Ganin shi yasa grandma ta wani kalan murmushi a ranta ba tare da ta nuna akan fuskar ta ba, ce, "Asad, kai ne kafin ka dame ni da fitinan nan taka, kaga da zolayanka, wuce ka tafi ɗakin ka a sama. Baki zan yi yanzu nan, yan wajen aiki na za su cika falo. Bari na sa Du'a ta ka maka kofi, ko za ka ci abinci? Na san baka cin abinci idan dare yayi haka." Ya tsina fuska ya girgiza mata kai alamun ba zai ci abinci ba, ya wuce state ɗan abin shi. Wani irin murmushi grandma ta tana ƙara tabbatarwa so da gaske Asad na son Du'a. This is our all sign na soyayya, amma da yake ta kadarin yaro ne shi, ja'irin miskilin banza, ba zai nuna ba. Juyawa ta ta kalli Du'a ɗin da ke faman kurɓan maganin da ta gama shanyewa, ta ce, "Tashi, akwai kofi a flask ɗin gaban ki, ki zuba ki ɗauka a tray ki kai ma mijinki a sama." Wani irin faɗuwa gaban ta jin an kira shi mijinta. Ita wai wa ce musu mijinta ne? Bari ma ta je ta za ta yi mai magana, Allah ya bata ikon yi. Tashi ta yi ta ɗauki mug ɗin a wajen ta tsiyaya kofi, sannan ta ɗaura a tray ta ɗauka. Grandma da ke kallonta ta ce, "Ki yi knocking kafin ki shiga." Grandma gyaɗa mata kai ta sannan ta wuce saman tana tafiyan nan nata da ke ɗaukan hankali. Hanyar lungun da ta ga ya fito daga cikin rannan nan ta yi ta yi kirjinta na dukan uku uku. Bin wajen da ta yi da kallo, wallahi bata taba sana akwai ɗaki a wajen nan ba. Knocking ta yi a hankali akan kofan. Wannan karan ta kai wajen 5 minutes har tana ji kamar ta juya ta tafi abinta, but tsoron shi ya hana ta. Sannan ta ji da wannan shegen sigan maganan nan nashi yana cin kunu kamar an sa shi dole, ya ce, "Come in." Yanda ta gaji da tsayuwan riƙe da tray din yasa bata ɓata lokaci ba. A hankali ta buɗe ƙofar ta shiga ciki, kanta a ƙasa. Ɗakin sanyi, ga wani sassanyar kamshi na jikin shi da duk inda ya shiga sai kamshin ya baɗa wurin. Ganin duhu-duhu da ɗakin ya yi, don wani kalan cozy wuta ya kunna da ita bata ma san da kalan shi a gidan ba sai a ɗakin. Dan tebul ɗin da ta gani a ta wajen gadon ta ajiye tray ɗin a kai, sannan ta juya za ta fita ta wajen ƙofa. Kofan ta taɓa ta taɓa ta ji shi a kulle, ya ƙi buɗuwa. Yasa ta jijjiga ta murɗa ta murɗa, but still a kulle. A hankali ta juya da kanta ta kalle shi kamar wacce ke tsoron kallon shi. Mug ɗin kofi da ta kawo ta ga ya ɗauka ya kai baki, yana sipping yana daddanna wayan shi kamar bai ma san ana bubbuga kofan ba. A ɗan tsorace murya can ƙasa ta ce, "Zan fita." Ko kallonta bai ba, yadda yake sipping kofi ɗin shi yana danna wayan abin ma sai ya kamar bai ma ji ta ce za ta fitan ba. Shiru ta ɗanyi, kirjinta na dukan uku uku, still wondering shi ya kulle kofan ko kofan ne ya kulle kan shi, ko ita ce da ta shigo ta je ta kulle, bata sani ba. Don irin kofan ta ne, kofan ta ba ta kulluwa ma mutum sai dai idan kai ka kulle sa. Wasa ta shiga yi da yatsunta tana kwankwanton yi mai magana amma ta kasa. Ɗago kanta ta yi a hankali don ta ga ko ya ma gama shan kofi ɗin. Haɗa idanun da ta yi da shi yasa kallonta da mayun idanun shi ɗin na yanda yake sa mutum shakkar shi. A hankali ta saukar da kanta ƙasa, ta kai hannunta tana jan rigan jikinta, kasa ganin kamar fararen kafanta yake yi kallo. Daurewa ta yi har da rintse idanunta a hankali cikin muryar bala'in tsoro da automatically ya koma na kamar ƙaramin baby da ke lallaba mamanta ta ce, "Ya Asad, thank you for helping me yesterday." Sannan ta yi shiru tana haɗiye wani kullutu da ya tsaya mata a wuya. Sannan ta ɗago kanta ta kalle shi, sake haɗa idanu suka, still kallonta yake yi baya ko kyaftawa. A hankali ta kai hannunta ta gyara kalbar da suka zubo ta gaban fuskarta suka rufe mata idanu, ya ta kai su gefe. Sannan ta shiga wasa da yatsunta, murya can ciki da tafi na ɗazu kankancewa ta ce, "Ya Asad, kaga su Abba sun koma ba su tafi da ni ba, shine nake so mu raba auren ko kaga ma shi ya sanya grandma da kowa sun san it was not a real marriage.
Kawai ka yi hakan ne to save me. In ya so nan gaba na sami miji sai ne auren gaskiya abuna ko?" Ta ƙara shi magana a hankali. Jin shiru bai ce komai ba har kusan 5 minutes ya sa a hankali ta ɗago kanta. Still da kirjinta na dukan bakwai bakwai. Ganin babu shi akan gadon, sai wayan shi da screen ɗin ke haske, hakan yasa kawai ta firgice. Kafin ta kace mai kawai ta ga ɗakin ya yi duhu sosai. Zabura ce ta juya tana kai ga hannunta jikin ƙofar tana neman handle, ta murza ta ji ko Allah zai sa ya buɗe ta fice. Kawai ta ji an kama hannunta an mugun fuskanta. Ga baki ta buɗe za ta kwarara ihu. Grand wani irin kaima bakinta dukaye da ya sa ta haɗiye maganar da sauri. Cikin husky voice ya ce, "Ko tari kika yi a nan sai na ɓaɓɓalla ki." Da kafar shi yasa ya wani irin tokare ta ta baya har ta sa rai za ta ji ta a ƙasa, sai ta ji ta ta faɗa kan gado. Kafin ta yi yunkurin yin kyakkyawan motsi ta ji shi ga baki ɗaya ya faɗo jikinta ya saka mata nauyi. Wannan karan fashewa ce da kuka sosai, jikinta na ɓari ko ina. Hucin da yake kaɗai ya tabbatar mata ran shi a ɓace yake. Fashewa da kuka sosai ta muryanta baya fita sosai ta ce, "Ya Asad, don Allah ka yi haƙuri, wallahi wallahi ba zan ƙara maka maganan ba. Don Allah ka ji, don Allah, Allah na rantse maka ba zan ƙara maka maganan ba. Don Allah, wallahi duk lokacin da ka ga dama ka rabu da ni, ka ga dama ka rabu da ni, na yarda. Don Allah ka yi haƙuri, na tuba." Yanda ta ruɗe har a heartbeat ɗinta yake jin ruɗewan. Hannun shi ya kai ya kama haɓanta da ƙarfi, abin ya mata zafi sosai. Cikin wani irin kakkaurar murya ya ce, "Did you just tell me zaki auri wani?" Girgiza mai kai ta tana rushe mai da kuka sosai ta ce, "Ba da kai nake ba, ba da kai nake ba. Abinda zan faɗi kenan ba abinda zan faɗi ba kenan, mistake ne. Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Murya can ƙasa ya ce, "Oh, oh yes, I will make sure now ba za ki ƙara ba." Ya yi magana yana kai fuskar shi setin nata da yadda har hucin numfashin shi tana ji kan fuskar ta. Yana kallon kwayan idanunta da ke kyalli sosai saboda yadda ruwan hawaye ya cika su ya ce, "Stop crying for me. Ko na zane ki ne?" Haɗiye kukan ta gam tana nishi sama sama. Limshe idanun shi yana shakan kamshin breast ɗinta da ke da calm nature kafin a hankali ya saukar da bakin shi akan hancin ta ya manna ma hancin nata sumbata kaɗan. A hankali ya ce, Ya gyaɗa mai kai ta yi tana numfashi da sauri sauri jin katon namiji akan jikinta ya danne ta, sannan ya cire bakin shi daga hancin ya ɗora kan nata bakin. Wannan karan ma sai da ya sake sakin ajiyar zuciya, feeling her soft lips da ke nan very warm and soft. Ta san ya shiga yi kamar lasan su ya shiga yi kamar wanda ke lasan minti mai tsinke, sannan ya wani fisge bakin da ƙarfi ya shiga sumbatar sai yana ƙara matse ta da ƙarfi kamar zai karya ta. Sannan ga wani nishi yana yi mai ƙara. Tun daga yatsun kafarta har zuwa tsakiyar kanta take jin wani irin sanyi sosai na shiganta. Ga wani kalan tafiya kamar na tsutsa yana kwana-kwana yana zagaye-zagaye a cikinta take ji. Bakin shi is damn sweet a cikin nata that I cannot lie but about it. Ko kuma ta yi kamar bata san haka ba. Yanda yake nishin yana ignore yana gurnanin shi a bakinta da take ji har cikin tsakiyar kunnenta yana sa ta jin wani irin yanayi da jikinta yake yin sanyi. Ta kankame shi as a support take ji can she is losing her strength. A jikinta duk yayi sanyi. Motsi da kafanta ta fara tana lullumshe idoyi tana so ta yi magana ta kasa. Jin jikinta ya ɗauki wani irin sanyi yasa bata san lokacin da ta ɗaga hannayenta da ke gefen gado ta ɗaura a bayan shi ba. Ta kankame shi sosai. Hakan da ta yi yasa ta ji yanda yake ihun ya ragu, sai kuma a hankali ta ji yayi shiru ya saki bakinta nata a hankali tare da sakin ajiyar zuciya. A hankali ta ji yana rage nauyin da ya sakin mata a jikinta, sai kuma a hankali ta ji ya tashi daga jikinta ya kankame idanunta da jikinta. Jin karan ya buɗe ƙofa yasa da gudu ta buɗe idanunta don ta ɗauka ƙofar fita ya buɗe. Ganin bathroom ya buɗe ya shiga yasa ta kai hannunta ba tare ta share idanunta da suka zubo da ƙwalla, sannan ta ɗaura hannunta kan bakinta. Jin labbanta har wani zogi suke yi mata ji ta yi Ma sun kumbura. Sai wai menene haka yake mata ne? Eh, ta yi jinin wannan abun fajin yana ƙoƙarin buɗe ƙofar yasa da sauri ta maida idanunta ta datse don ba za ta iya ma kallon shi ba. "Stand up," ta ji ya faɗi a hankali. Buɗe idanunta ta yi a hankali. Haɗa idanu suka yi da shi yana tsaye a kanta, ya kunna full light na ɗakin yana kallon ta. Idanun shi sun yi ja, sun ɗan kankance kamar bai da lafiya. A hankali ta sauka daga kan gadon, ta miƙe tsaye kanta a ƙasa. Ji ta yi kawai ya ɗauke ta ya zaunar da ita kan gadon. Da sauri ta kalle shi, haɗa idanu suka yi yana kallon fuskarta. Juyar da kanta ta yi da sauri don ba ta iya jure kallon shi. Gani ta yi ya tsuguna a gabanta, sannan ya kai hannun shi a hankali ya kama kafafunta duka biyun yana kallon su. Juyo da kai ta yi ta kalle shi, ganin hankalin shi na kan kafarta yasa ta ci gaba da kallon shi tana mamakin me yake yi. Right leg ɗinta ya ajiye a ƙasa, sannan ya riƙe left ɗin kafin ya miƙa hannu ya ɗauki wani ɗan box da tunda ya shigo ɗakin ta gan shi da akan side drawer ɗin. Bata san me ya buɗe ba. Wani ball ta gani a box ɗin. Lakatowa ya kai wajen gwiwarta ya shafa, sannan ta ga ya ɗaura hannun shi kan gwiwan ya murza. Wani irin zabura ce za ta miƙe, da sauri ya kalle ta, fuska a ɗaure ce, "Don't try that." Gyaɗa mai kai ta yi, jikinta na rawa. A hankali ya shiga liliyar wajen. Rintse idanunta ta tana kuka a hankali. Can bata san me yayi ba, ta ji gwiwan ya yi mata wani azababban zafi da yasa ta fashe da kuka sosai tana ihu. Sai kuma ta ji gwiwan ya yi ƙas, sannan ya ajiye gwiwan da ya ɗaga kan shi yana kallon ta. Kallon shi ta yi a hankali tana kuka, sannan ta kalli gwiwan tana kai bakinta wajen tana hurawa. Gashinta na lilo both side. Tsare ta da idanu ya a hankali ya ce, "Does it hurt?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali tana goge ƙwallon da bayan hannunta tana hura gwiwan don abinda ya shafa mata kaman barkono har cikin bargonta take jinsa. Hannun shi ya kai gently ya kama gashinta yake da yake lilo. Da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi, hawaye sun cika idanun. A hankali yana kallonta ya tattara kitson ya kai gefen kunnenta ya sakala a wajen. Mai da idanunta kan gwiwar ta yi tana kurawa still. Tashi tsaye ya zauna gefen ta kan gadon. Da sauri ta ɗago da kanta ta kalle shi. Wayan shi ta ga ya kara a kunnen shi kamar waya yake amma baya magana, but tana iya jin sound na magana da ta ga ɗayan gefen daga ɗaya gefen. A hankali take bin shi da kallo tun daga kan fuskar shi har zuwa kan ƙirjin shi da ya bar boturan a buɗe. Ganin tulin kwantaccen bakin gashi yasa da wani irin sauri ta ɗauke kanta don ba ta san namiji na da gashi a jikinsa haka ba. Kamar asiri ji ta yi tana so ta sake ganin gashin nan da gani ta yi kamar idanunta ne amma ba gashin ba ne. A hankali ta sake juya fuskar shi ta kalla, ganin ya lumshe idanun shi yana sauraron maganar da ake mai yasa a hankali ta ɗan dukar da kanta tana leƙe-leƙen gashin ƙirjin daga inda take zaune. Wani ɗan gajeren murmushi ne ya saki ba tare da ya buɗe idanun shi ba don duk abin da take yi yana kallon ta, kafin a hankali ya kai hannun shi ɗaya ya kama side da side ɗin rigar ya haɗa ta riƙe a tsakiyar sabida ta daina ganin ƙirjin shi. Da wani irin sauri ta kalli fuskar shi. Ganin har lokacin a kulle yasa ta sauke ajiyar zuciya ta koma gefen da take zaune da kyau tana jingina da bangon gadon. A hankali ta ji ya fara magana da harshen Turanci calmly, yana magana one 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 one. Daga yanda maganar da abubuwan da yake cewa ta gane it is a business related call. Gabaki ɗaya ta gaji ga wayan ya ta gaji da ta gaji ga wayan ya ki karewa, sai magana yake a hankali a kuma natse kamar ba jikin shi take ba jiran shi take ba ya buɗe mata ƙofa ta fita ba. Kwashe ta bacci yayi ta a zaune a wajen yanda duk ta takure jikin bangon gadon tana tura baki. Jin ya daina jin yan motsi motsinta yasa ya dan juyo kalle ta. Ganin ta bacci makure zaune akan gadon yasa a hankali ya gyara mata yanda zai yi facing nata yana kallon ta. She looks so innocent, ga dan bakin nan nata da ta turo, ga kalaban da suka zubo a gefen fuskarta. Bin siye da kallo yanda har cikin har cinyarta tsayin gashin yadda ta zauna yake bi da kallo da wayan nan white leg din nata.
Gently idanunsa suka sauka kan white pant da ke jikinta. Da wani irin sauri da ya ɗauke kan shi don rigar da ta saka iya cinyarta ya tsaya, yanda take baccin a takure yasa ta yi ɗan wani wawan zama da yake iya hango farin pant ɗin da ke cikinta mai bala'in kyau. Wani irin gasping ya yi na numfashin shi ya yi wanda bai yi taɓa tunanin hakan ba zai gani. Tambayar shi abu ake a waya amma ya kasa ba da amsa. A hankali ya sake juyowa da fuskar shi, wannan karan sosai idanun shi suka sauka a wajen. Nan da nan ya ji shi ma dandanan ya ji gabansa ya cika ya fam. Da wani irin sauri ya sauka da kan gadon, jin jikin shi ya soma tsuma, bai san abin da zai sa ya yi abin kunya, bai san abin da zai sa ya yi abin kunya a gidan grandma ba. Buɗe ƙofa ya wuce ya fita. Wayan ma kasa gane abin da ake faɗi yayi. Hakan yasa ya katse wayan kawai, ya tura wayan aljihu ya sauka ƙasa. Ganin babu grandma a falon ba ƙaramin daɗin abin ya ji ba. Da sauri ya wuce ya tafi gida. Abin shiga baki ɗaya hankalin shi ya tashi sosai. To masu sauraro, duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa muni lafiya.